Jijjiga ce ta musamman da shugaban Najeriya ya yi wa manyan hafsoshin sojin ƙasar, inda nan take sauke Janar Christopher Musa daga matsayin babban hafsin tsaron Najeriya, tare da maye gurbin sada Janar Olufemi Oluyede, wanda kafin yanzu shine shugaban sojin ƙasa. Shugaba Bola Tinubu ya ce mataki ne na ƙarfafa tsarin tsaron ƙasar baki ɗaya. A cikin sabbin naɗe-naɗen da suka fara aiki nan take, shugaban ƙasar ya naɗa Janar Olufemi Oluyede a matsayin sabon babban hafsin tsaron ƙasa, wanda ya maye gurbin Janar Christopher Musa. Haka kuma, Manjo Janar W. Shaibu shine sabon babban hafsin sojin ƙasa, yayin da Air Vice Marshal SK Aneke aka naɗa shi a matsayin babban hafsin sojin sama, sai kuma Rear Admiral I Abbas da aka naɗa babban hafsin sojin ruwa. Janar EAP Odiende kuwa ya ci gaba da riƙe muƙaminsa na babban daraktan leƙen asirin tsaro. Kamar yadda sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Sunday Dare ta fitar, ta bayyana, shugaba Tinubu ya gode wa tsaffin hafsoshin tsaron, musamman ma Janar Christopher Musa, bisa jajircewa da kishin ƙasa da suka nuna wajen kare martaban Najeriya. Shugaba Tinubu ya buƙaci sabbin hafsoshin da su tabbatar sun mutunta amincewar da aka nuna musu ta hanyar ƙara inganta ƙwarewa, himma da haɗin kai a tsakanin rundunonin tsaro domin ci gaba da kare haɗin kan ƙasar. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda ke yi wa zaman lafiyar Najeriya zagon ƙasa. Gargaɗi mai ƙarfi kenan daga babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, inda ya ce duk wanda ke da nufin lalata haɗin kan Najeriya za a ɗauke shi a matsayin maƙiyi ga ƙasa. Janar Musa ya yi wannan gargaɗi ne a birnin Kebbi yayin taron Majalisar Sarakunan Arewa da aka gudanar don ƙarfafa haɗin kan al'umma da ɗorewar zaman lafiya da tsaro a arewacin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa Christopher Musa ya ce rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da kare ƙasar daga duk wata barazana, tare da kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cewarsa, duk wanda aka kama yana aikata wani abu da zai kawo cikas ga mulki ko zaman lafiya da haɗin kan Najeriya, to a shirye suke domin murƙushe shi. Janar Musa ya yaba wa Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da sauran sarakunan Arewa bisa gudunmawarsu wajen wanzar da zaman lafiya da ɗorewar haɗin kai a yankin baki ɗaya. Ya kuma umarci jami'an tsaro da su yi aiki da ƙwarewa wajen yaƙar masu laifi. Yana mai cewa suna da cikakken izini don ɗaukar duk wani mataki kan duk wanda ke barazana ga rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
To wannan kenan. Duba da abubuwan da suke ta faruwa a cikin arewacin Najeriya, inda aka tabbatar da cewa wannan fa gyaran da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yayi, inda wasu da yawa suke ganin cewa wannan shine mafita, amma fa talakawa da yawa sun tabbatar da cewa wannan fa ba mafita bace. Mafitar a nan shine ya za a kawo sassauci da kuma tsare-tsaren da Najeriya za ta ci gaba, musamman ma halin da talakawan Najeriya suke ciki. Bola Ahmad Tinubu yana ganin cewa kamar wannan canji da zai ba zai ƙara samun wata matsala a mulkin sa na Najeriya ba, sai dai wasu da yawa suna ganin cewa ai matsatsalo yanzu ma aka fara gani, domin ko babu komai bakin talakan da ya ɗauki shekaru bai ci nama ba, ko ba komai sai ya aiki, amma akwai kariya ta Ubangiji da Allah yake karewa bawansa, musamman ma ɓangaren shugaba. Amma idan ba haka ba, da dukkanin wata gwamnati da aka taɓa ƙirƙira a faɗin arewacin Najeriya da tuni ta riga ta jima da kifewa, ba don komai ba sai dan zage-zagen da talakawa suke mata. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bayan wannan canji da yana ganin cewa ba zai ƙara samun wata barazana ta ɓangaren juyin mulki da ake hasashe ko zargi game da hakan ba. Gara ya magance matsalar kama yadda mutane da suke ta cece kuce, amma mafitar fa'anin shine ya za ya ga ya kawo zaman lafiya arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Ya za ya ga ya kawo tattalin arziki arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Ya za a ilimi ya yawaita tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya baki ɗaya. Ya za a yi tsaro ya samu ya inganta a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma bugu da ƙari, ya za a yi ɓangaren kasuwanci, tattalin arziki kenan, ya haɓaka tsakanin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya.
Sannan kuma bugu da ƙari, ya za a yi ɓangaren lafiya da ɓangaren lantarki har ma da ɓangaren ruwa ga baki ɗayansu su tattara su haɓaka a cikin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Hakan kaɗai zai iya wadatar da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, har ma idan ya sauka a dinga begensa da rububinsa.